21, 23, 25, 27. Ku neme shi a mara a mara, za ku dace da shi. To Nana Aisha take ce masa, to in na dace da daren Lailatul Qadari, wace irin addu'a ya kamata in yi? Ya ce, ki ce Allahumma afuwun fa'fu. Wannan addu'a Allah ya gaya wa Aisha wannan addu'a. To da sauran duk addu'a, babu wani abu da za ka yi ko addu'a ko ibada a wani ba shi haka ba. To amma babu wanda ya san ganin rana kaza, sai dai isharori sun kai sun kawo, sun yi bincike. Mafi yawancin malamai wanda suka je ya nemo daren Lailatul Qadari, to in su 10 ne, to kusan bakwai sun haɗu a ranar 27, ranar 20, domin suka ce ita kanta Suratul Qadar ɗin, inna anzalna qadar ɗin nan, wato kalma 30 ce a cikinta. Kalma 30 ce. To a cikin kalma 30, kalmar da ta zo ta 27 ita ce Allah ya ce hiya. Kalmar ta 27 ita ce wacce Allah ya ce hiya. To da lissafe ta harufan an lissafa, hatta wato ma'anonin an biyo kare, in ka biyo ta nan za su kare 27. To ne suka ce a matsa dai 27 ne. Amma dai tunda Manzala ya ce fi tasi'atin tabqa, aw sabi'atin tabqa, aw khamisatin tabqa, Manzala ya ce idlubu fil autari. To a kwana 10 nawa suke? Duka tsaye 10 mana. Shi ne. In kwana 30 ɗin ma aka ce tana ciki, duk ba sai ka tsaye su ba. Wannan irin gwabi haka, wannan irin abu mai lada haka, balantana ya tsaya a kwana 10. Shi sa Manzala da zarar goman ƙarshen Ramadan ta yi, to sai ya sallama da gida, sai ya dawo masallaci ya tare. Shimfiɗa shi cikin gida sai a naɗe ta. Baya shiga cikin gida. A nan masallaci yake tarewa, komai za a yi duk abin da har sai goma nan ta ƙare. Manzala ke koma gida. Kuma nan yake taruwa da shi da sahabbansa a ta ibada. Saboda haka, haka bayin Allah suka gushe, ba su gushe ba akan haka. In dai an ce goman ƙarshe ta shigo, to ko da a goman farko da goman tsakiya ka yi kasala, to wannan goman tashi ka tsaya. Domin baka sani ba ko ita ce goman ka ta ƙarshe ma ba za ka ga ta baɗi ba. Saboda haka ka tashi ka more ta. Manzala yana daga masallaci, amma zai aika cikin gida ya ce a tashi mata.
Sallallahu alaihi wasallam.
A tashi mata. Yanzu inda ka yi bacci, yanzu ba lokacin da ya kamata ka yi bacci ba. Yanzu ne za ka yi noman da za ka yi shekaru kana amfana sa. Saboda haka duk abin da kake, in dai an ce goma nan ta zo, to ka dakatar, ka ɗaga ƙafa. Goma nan ka more ta tsakanin karatun Alƙur'ani, tsakanin nafilfili, tsakanin azkarai, tasbihai, salati Annabi, hailala, kai ta yi. Saboda in Allah ya taimake ka, kuka yi gum, kuka haɗe, to ka ci riba da kuma babu asara a cikin ta. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.